Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan littafi mai suna Uswatun Hasana, littafin hadisai ga ɗaliban Islamiyya. A darasinmu na baya mun kawo hadisi na 20 zuwa na 25, wadda insha Allahu a yau za mu kawo hadisi na 26 zuwa na 30. Alhadisu sadis wal ishirun, hadisi na 26, fi fadli sitri auratil muslim, a cikin falalan sitirta al'auran musulmi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yasturu abdun abdan fid dunya, wani bawa ba zai sitirta wani bawa ba a duniya, illa satarahu Allahu yawmal qiyamati, face Allah ya sitirta shi a ranar ƙiyama. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisu sabi'u wal ishirun, hadisi na 27, fi fadlil fuqara'i, a cikin falalan talakawa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, qumtu ala babil janna, na tsaya a ƙofar aljanna, fakana amatu man dakalaha almasaqin, sai ya kasance masu shiga talakawa ne, wa ashabul jaddi, su kuma masu kuɗi, mahbusun, an tsare su, ghaira an ashaban nari, sai dai su ƴan wuta, qad umira bihim ilan nar, an yi umarni da su zuwa wuta. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu thaminu wal ishirun, hadisi na 28, fil wasiyyati bin nisa, cikin nasiha akan mata. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma taraktu ba'di fitnatan, ban bar wata fitina ba a bayana, hiya adarru ala rijali minan nisa, wanda yake cutar da maza kamar mata. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu tasi'u wal ishirun, hadisi na 29, fi fadlil masajid, a cikin falalan masallatai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ahabbul biladi ilallahi masajiduha, mafi soyuwan guri a wurin Allah a gari shine masallatai. Wa abghadul biladi ilallahi aswaquha, mafi ƙin guri a wurin Allah a gari shine kasuwanni. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisu salasun, hadisi na 30, fi fadli siwak, a cikin falalan aswaki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, laula an ashukka ala ummati, ba don kar in tsananta wa al'ummata ba, aw alan nasi, ko mutane, la'amartuhum bisiwaki inda kulli salatin, da na umarce su da yin aswaki a yayin kowace sallah. Muttafaqun alai, malamai sun yi yarjejeniya a kanta. Da wannan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau, sai Allah ya haɗa mu a darasi na gaba cikin wannan littafi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.